Bismillahirrahmanirrahim. Ƙarfi a wuta, babi na 101. Thomas saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya a inda ya ce, sai dai kai ka bar nan wurin, amma Nabila na tare da mu. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Kar ka tsallake iyakarka. Ban ƙi a yi mutuwar kasko ba. Bana wasa da duk abin da ya shafi marigayiya. A kanta ba abin da ba zan aikata ba. Idan dan na koma na ɗauki wannan rigar ce, zan cire ta na ajiye. Kar ka sake kusanto inda nake. Bana buƙatar taimakonka. Kankarofi ya ce Jauhar ce mallakinka, wannan kuma Nabila ce. Na gaya maka Nabila ta haramta ga kowa. Muddin ina ganin fuskar matata a jikinta. Baifa yi maganar yana zazzaro ido cikin matsanancin kishi. Jijiyoyin kansa suka ɗaɗɗaga. Cikin hanzari ɗan mama ya fito ya shiga tsakanin Kankarofi da Baifa. Barista Habib gefe ya koma don gaba ɗaya Baifa tsoro yake bashi. Hankalin sojojin wurin ne ya fara dawowa kansu. Suka tattaso suka nufo su, Baifa sai huci yake. Easy oga, ka fahimci Al'amin mana dan Allah. Wallahi yallaɓai mai ƙaunar ka ne. Baya nufin cutar da kai, ba ƙaramin taimako ya yi ma. Shut up. Da na ƙyale ka ban ce maka komai ba? Kake gaya mini maganar banza? Ka kuma yi mini magana sai na tatsile ka a wurin nan. Menene na ci gaba da bibiyar rayuwata don na auri wadda ya so ya aura? Menene amfanin haka? Wadda aka yi domin ta ta bar duniya. Ba shi da wata mummunar manufa a kanka. Ka fahimci hakan oga don Allah. Ya nuna ɗan mama da yatsansa alamar kashedi. Baifa, wai me kake yi haka ne? Oga ne fa da kansa a wurin nan kake ɗaga masa murya kake faɗar maganganu. Baifa ya ce bana buƙatar sa a rayuwata, ya bar wurin nan ko kuma ni yanzu na bari. Ɗan mama ya koma wurin Kankarofi ya ce don girman Allah sa ka yi haƙuri. Wallahi Baifa yana da kirki, kar ka ce za ka cire hannunka. Tsabar kishi ne kawai. Kar ka ce sai kana son Nabila sai ka aure ta. Kankarofi ya ce yaron ba shi da kunya, ba kuma shi da ɗa'a, ban yi zaton haka daga gare shi ba. Ɗan mama ya ce wallahi Baifa yana da ɗa'a da biyayya. Kawai ka san soyayya ba ta da gwani ko jarumi. Na san dai yana da taurin kai da azabar fushi. Amma wallahi duk faɗansa yana da kirki, kar ka manta. Da shi nake kwana nake tashi muke rayuwa. Amma ba haka yake ba. Don Allah kar ka cire hannunka a kansa. Zan yi maka proving abin da na gaya maka. Ai na san maganinsa zai nutsu, bari ya gama hargowa. Ana ta fama da Viper ya ce sai ya bar asibitin da Nabila. Litinin ya ɗaga wayar Walid ganin kiran ɗan mama ne ya ce, kai don ubanka ina ka shiga kwana biyu baka nan? Baka sanar mana inda ka tafi ba. Baifa duk ya addame mu, ko wani rashin gaskiya ka fara ne. Ɗan mama ya ce a'a oga Liti, akwai matsala ne, ina oga Walid? Yana ban ɗaki, matsalar me? Tsokana kai ko me? Kana ina ne? Ina cikin barikin sojoji. Liti ya ce iye, ba wurin 'yan sanda ba sojoji? Ɗan mama, me da me kake sha ne? Sojoji fa ka ce, me kai musu? Don Allah ku zo da kai da oga Walid. Ku kaɗai ne za ku yi solving case ɗin nan. Liti ya ce kai duk iskanci na ban taɓa tsokanar wannan mutanen ba. Da babu Allah a ransu, haka kurin su tumurmusa ni a banza su sauya mini kamanni. Allah ya ƙwato ka, bari Walid ya fito ko zai iya ƙwato ka. Dama ya fi ni imani da tausayi. Ko shi ko Baifa, dama shi ya saba da jure wahala. Dukanka suka yi ko kuma karairaya ka suka yi? Ɗan mama ya ce ba ɗaya, matsala aka samu ne. To Allah ya yi maka maganinta ya tsayar iyakanka. Allah isa idan su Walid ɗin sun zo su gane ka. Ba su sauya maka fasali ba. Sun mayar da kai gorilla ko wata halittar ba. Walid ya ƙaraso ya karɓo ya daga hannun Liti cikin tashin hankali ya ce ɗan mama kana ina ne? Me ya faru? Me kai ka wurin sojoji ne? Oga Walid, lafiya ta ƙalau fa. Wani kes ake yi, ina tare da Oga Baifa. Ku yi sauri ku zo don Allah kar ya aikata wata ɓarnar. Ku kaɗai ne za ku iya shawo kansa. Walid ya ce kai da Baifa kuma a cikin barikin sojoji, garin yaya? Liti ya miƙe ya ce Baifa kuma ka gani ko? Baifa wasu lokutan baya lissafi ko shawara. Kawai ya ɗibi jiki ya tafi, Allah kaɗai ya san me ɗan maman ya yi musu. Ya janyo an kama shi. Walid ya katse wayar ya ce mu je dai mu ji menene. Ka san babu yadda za a yi Baifa ya bar ɗan mama ko waye tsokana kuwa. Liti ya ce ai da yake ba mutunci ne da shi ba. Kwana nawa muna neman sa. Da ya tafka tsiyarsa kai tsaye kuma sai ya nemi Baifa ba mu ba. Haka suka tafi, Liti yana ta masifa. Alamin na ɗakin da Nabila take, shi kaɗai ya kasa ya tsare ya zuba mata ido tana ta bacci. Tunda aka yi wannan dambarwar ya ƙifta. Gani yake yana matsawa za su ɗauke Nabila.
Jiya an buɗe ƙofa ya waiwaya. Wasu manyan sojoji suka shigo, ɗaya ya ce, "Baifa, taso mu je ko?" "Mu je ina? Ba inda zani." "Me yasa kake haka ne? Kar ka sa mu yi faɗa da kai ba." Baifa ya ce, "Wace azaba ce ni ba a gana mini ba? Ba zan je ko ina ba. Ban san me ku haɗa kai da mutumin nan ku yi mana ba." Da ƙyar suka lallaɓa shi suka fita zuwa wani sashe na barik ɗin. Suna shiga wurin ya ga Liti da Walid. Sai dai Liti ya ga Kankarofi take ransa ya kuma ɓaci. Yana mamakin taurin kai da rashin zuciya irin na Kankarofi. "Me kuma zan yi maka? Me kake so kuma yanzu?" Walid ya miƙe ya ce, "Mai zamani." Baifa ya ɗaga masa hannu ya ce, "Mai laya." Walid ya ƙarasa gaban Baifa ya ce, "Mai zamani, easy mana. Cool your temper." Ya yi maganar yana ɗan dukan ƙirjin Baifa. Me yasa yake bibiya ta? Don na auri matar da ya so aura. Ya yi magana cikin damuwa. Ta rasu fa yake bibiyar ka. Da tana raye ya bibiye ka ne? Baifa ya yi shiru. Walid ya ce, "Kishi ne yake damun ka. An fara yi mana bayani bawan Allah nan ya taimaki rayuwarka ta fuskoki daban-daban. Ka nutsu ka kwantar da hankalinka. Mu taimaki rayuwar Nabila. Ba zai yiwu ta ci gaba da zama a nan ba tunda asibiti. Ka yi haƙuri a samu dawwammamen wuri a ajiye ta. Idan ya so kai ma ya zamana kana tare da ita. Wancan abokin aikinta ne, kuna buƙatar ƙawarta 'yar jarida da sauransu. Kai a tunaninka effort ɗinka kawai ya isa ya sanya ku yi wannan nasarar? A Najeriya fa muke. Dole sai da wa ka sani wa ya san ka. Ka danne ko ma me kake ji mu fuskanci gaskiya. Butulci da manta alkhairi ba halinka ba ne mutumina. Ka ajiye kishi a gefe. Muna buƙatar a bi mana haƙƙin Jauhar. Muna buƙatar yi wa Nabila tukuici da abu mai muhimmanci. Idan ka ɓata aikin nan saboda taurin kai, baka yi musu adalci ba, ciki har da ita da mu kanmu da muke tare da kai." Baifa ya ja jiki ya zauna a hankali. Liti ya ce, "Ɗan mama, duk zaman da muka yi da kai, ashe aikin munafunci kake yi? Amma kuwa ka yi asara don wannan ba aikin yi ba ne, kuma saboda tsabar ƙwarewa, ko da wasa baka taɓa gaya mana ba. Ni dama na daɗe ina zargin baka da gaskiya." Miƙa ta yi sosai tana addu'a, ta ji kamar gadon da take kai ya sha bamban da wanda ta kwanta a kai. Ta tashi zaune a hankali ta ganta a cikin wani katafaren bedroom bisa wani katon gado. Ta yi tsoro da ido tana tunanin ko mutuwa ta yi. Wata mata ce ta yi sallama ta ce, "Kin tashi? Ga banɗaki nan, idan za ki yi alwala ki wanka ki rama sallolin da ake binki." Nabila ta ce, "Ina ne nan baiwar Allah, ko mutuwa na yi ne?" Matar ta ce, "A'a, wanda suka kawo ki za su zo su yi miki bayani. Ga kaya nan ko za ki canja." Ta tashi a hankali tana addu'a ta shiga banɗakin ta yi wanka. Ta yi alwala ta fito ta dinga salloli daga iya abin da ta iya tunawa. Ga wata irin yunwa tana ji, gaba ɗaya ta kasa tantance me yake faruwa gaba ɗaya. Matar ta dawo ta kawo mata abinci, amma Nabila bata taɓa ba, ta takure a gefe. Baifa ne ya shigo, ta ɗago kai ta ƙura masa ido, har ya ƙarasa gabanta ya zauna ya ce, "Sannu, ya jiki?" Ta ɗan yi shiru sannan ta ce, "Kamar na yi kuskuren yunƙurin taimakawa rayuwarka. Kana ƙoƙarin rusa tawa ta hanyar ganin ka haukata ni. Me na yi maka haka kuma ina ka kawo ni nan?" "Ba ki yi kuskure ba, domin kuwa kin yi sara ne akan gaba, kuma za ki yi alfahari da ƙaddarar da ta haɗa ni da ke." "In yi alfahari bayan na haukace ko?" Baifa ya girgiza kai ya ce, "Ba za ki haukace ba. Tambayoyin da na yi miki har yanzu ni ma ina buƙatar samun amsar ki. Sai dai ba ni da tabbacin samun amsar su duka. Amma bari mu gani. Ko a cikin abin da zan gaya miki za mu gano bakin zaren. Rayuwata kamar ƙwallon ƙafa take, daga wannan ƙafa zuwa wancan, daga wannan tudu zuwa wancan rami. A haƙiƙanin gaskiya ban yi shekaru 5 a gidan yari ba." Nabila ta waro ido tana kallon sa. "Na yi zaman gidan yari cikin tsananin razani, cikin matsananciyar damuwa da ƙuncin zuciya. Sha da fatan Allah ya sa da an mayar da ni kotu a yanke mini hukuncin kisa na huta. Amma ranar da aka saka a ci gaba da shari'ar ta wuce ba a ci gaba ba. Azabar da wahalar da nake sha a gidan bai ɗaga mini hankali ba, kamar yadda halin da nake ciki bai hana wasu dinga ƙoƙarin nema na da mummunar ɗabi'a ta neman maza ba, ciki har da ma'aikatan wurin. Abin da su madaki suka yi amfani da shi suka shaƙa mini ya ci gaba da affecting ɗina. Azaba da takura ya sa na zame musu mahaukaci. Na danne wanda suke cewa sarkin gida, na kusa janyo maƙogwaronsa waje na yi masa dukan mutuwa. Saboda sun zata dolo ne ni, duk da sun san labarin waye ni. Prison ɗin ta sha bamban da wadda ake kai ni. Suka ajiye ni a wani wuri suka dinga gana mini azaba. Wai na yi yunƙurin yin kisan kai. Ba wanda ya duba abin da ya neme ni da shi aka ajiye ni. Babu wanka, babu wanki, babu ci, babu sha, sai azabar duka. Wurin ga ƙazanta da rashin tsafta. A haka kuma akan fito da ni a ce za a saka ni aikin wahala.
Halin da nake ciki na tsinci wani ɗan ƙarfe da zai iya zama makami. Na farwa wani, don fuskar Madaki na gani. Sai da aka ƙwace shi da ƙyar na huda masa wuya. Sannan na ga ashe ba shi ba ne. Ƙwaƙwalwata ce ta fara samun matsala. Banda kururuwar da nake yi wasu lokutan, ina kiran matata da ɗana, tare da alwashin kashe Madaki. Aka raba ni da sauran fursunoni aka ce na haukace. Wata rana cikin dare ina kwance, na san idona biyu amma ba komai nake ganewa ba. Fata na na farka daga baccin da nake yi na ganni tare da matata. Kawai wani mutum ya saka makulli ya buɗe inda nake, ya fara lalube na. Duk da aka labaice nake, kwana 3 ba abin da aka bani na ci. Sai na tsaya na ga me zai yi mini. Kar na yi masa wani abin, na je ƙwaƙwalwata ce take gaya mini shirme, kamar yadda ta saba. Sai na ji bai nufi mini lalata ba. Kawai ya soka mini wani abu kamar allura a cinyata. Ya fara zuba mini wani abu mai tsananin zafi a jikina. Ruwan alluran na shiga ina jin kamar ana fisgar naman jikina. A take na kurma ihu na tashi na shaƙe shi ina dukansa. Ina cewa shi ya kashe Jauhar, sai na kashe shi. Ina dukansa jikina yana ƙara sanyi kamar ana zare mini laka. Aka zo aka raba ni da shi na yi masa jina-jina. Ni kuma na faɗi a wurin. Ba su bi ta kaina ba suka fice da wancan. Ina kwance na ji wani abu mai sanyi na bin hancina. A taƙaice dai kashe ni ya yunƙurin yi mutumin. Washe gari ina kwance kamar gawa ina jin duk abin da ake yi, amma ba zan iya motsi ko magana ba. Aka ɗauke ni aka ce za a kai ni asibiti a yi mini magani. Ashe wasa farin girki. Maimakon a kai ni asibiti sai aka yi wani wurin da ni. Bana iya gane ina ake, saboda a matuƙar galabaice nake, amma na ji a jikina ya kamata a ce idan asibiti ne an je, duk da bana sanya ran zan rayu. A maganar da mutanen motar suke yi, jini nake ta fitarwa ta hancina. Ga azabar yunwa da datti na gidan yari. Tufafina tamkar mahaukaci, don a mazaunin da aka ajiye ni kenan. Aka yi fakin ɗin motar aka canja mini wata, wadda nake kyautata zaton ambulance ce. Don a ciki aka toshe hancina da bandeji, saboda jinin da nake zubarwa aka saka mini ruwa. Muka ci gaba da tafiya. Tun ina jin maganganun da ake yi a motar tafiya ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, har na daina gane komai. Na buɗe ido na ganni a wani wuri akan gadon asibiti. An tuɓe kayan jikina sai gajeren wando. Na tashi a gigice cikin matsananciyar kiɗima ina ihu, saboda ban san me ya faru da ni ba. Na farka ina zaton zan ga Madaki da Jauhar in hana shi cutar da ita. Wani ɓangaren ina tunanin ko ina prison ne. Wani ya yi galaba a kaina, sai dai na ji ni a ɗaure da ankwa duka hannayena. Na dinga ihu saboda yadda naman jikina yake yi mini wani irin azababben zugi, kamar ba zan rayu ba. Wasu mutane da ban san su waye ba suka zo kaina. Da allurai suka yi mini. Ɗaya daga cikinsu ya ce a ci gaba da kula da shi mu gani. Zai iya rayuwa da poison ɗin. Duk yadda za ku yi, ku yi ƙoƙarin ceto rayuwarsa. Hakan na sake fita hayyacina na farka. Sai dai a wannan karon ban ji wannan raɗaɗin ba. Aka cire mini ankwa aka tashe ni zaune. Aka kawo mini abinci kamar mayunwacin kare haka na dirawa abincin nan. Kamar zan haɗa da kwanon saboda yunwa. Ina ci ina jin kamar ana yayyanka kayan cikina da wuƙa. Amma azaban yunwar da nake ji ya sanya na ƙi daina ci. Sai dai ban gama ci ba na dinga amai haɗe da jini. Wai duk cikin side effect ɗin allurar da aka yi mini ne kashe ni ake so a yi. Ba a sake bani abinci ba sai ƙarin ruwa da allurai. Mutanen wurin ba kowa ke jin Hausa ba. Ni kuma bana magana, suna bani damar yin sallah aka fara koya mini cin abinci. Ba wanda na tambaya dalilin kai ni wurin nan, kuma babu wanda ya mini bayani. Haka har na shafa wata guda cif. Duk yadda suka so na yi magana bana yi. Sai dai wasu lokutan ina rasa tunanina. Na dinga ganin Madaki da Jauhar a zahiri. Na dinga yunƙurin shaƙe duk wanda yake kusa da ni. Sai da na ɗan samu nutsuwa aka aske mini gemuna da sumar kaina gaba ɗaya. Aka kuma saka mini ankwa, aka rufe mini ido, aka saka ni a mota. Aka bar wurin da ni. Wani wurin aka sake kai ni, mu huɗu ne a wurin. Kowa da wurin da aka ajiye shi tamkar cell. Na fuskanci ni kaɗai ne musulmi. Babu Bahaushe sai ƙabilu. Kullum bayan na yi sallar asuba da sassafe haka za a kai mu wani wuri. Ana ba mu training na azabtarwa wanda ka iya zama ajalin mutum. Idan muka gama za mu saka wasu riguna masu tambarin dragon. Za a kai mu wani wuri inda ake ba mu darasi. Malamanmu Turawa ne. Class ɗin mu huɗun nan ne, kowa da kwamfutarsa. A yi mana darasi ta online. Waɗanda suke kula da mu wasu irin zaratan ƙartin sojoji ne. Sun kai su 12 a kan mu huɗu kawai. Azaba ta ishe ni, ban ga alamar za a mayar da ni gida ba. Na gaji gaba ɗaya na rasa ina rayuwata ta dosa.
Ba ni da wani burin da ya wuce na mutu na huta. Za a ba mu abinci mai kyau, a ba mu abin sha mai kyau. Amma azabar da ake mana ta ishe ni. Wata ran ana tsaka da ba mu training na fuski bindigar wani. Na yi yunƙurin kashe kaina suka riƙe ni. Aka ɗauke ni aka kai ni wani ɗaki da ban zaci zan fito da rai ba. Sai da na kwana 7 a ɗakin ko class bana zuwa. Ranar na 8 ogansu ya zo ya same ni. Yake tambaya ta miye matsalata. Na yi yunƙurin kashe kaina. Na ce musu su mayar da ni garinmu, ina son ganin matata. Ya ce mini muddin ina son koma gida sai na ba su haɗin kai. Na yi wa ƙasata aiki. Sun san ni yaron dodo ne. Kuma akwai amfanin da zan yi musu. Don haka dole na mayar da hankali akan training da kuma karatun da nake yi. Kuɗi aka ware masu nauyi saboda mu yi wannan karatun. Na ce ni ba zan yi ba, su kashe ni kawai su daina wahalar da rayuwata. Ya ce ba za su kashe ni ba. In yi abin da suka umarce ni idan ina son na ga matata. Sai na tambaye shi matata na raye, ya ce tana raye. Zan ganta idan na daina taurin kai, ne abin da ake so. Kuma ko ina so ko bana so ubangidana ne ya nema mini wannan aiki tun kan ya mutu. Don haka sai dai na mutu a process ɗin, tunda na san sirrika masu muhimmanci da za su taimaki ƙasa. Na dinga tunanin wani irin laifi na yi wa dodo zai zaɓa mini wannan azabar, sai dai tsananin ɗoki da daɗin bakin zan ga matata ya sanya na saduda. Gashi suka saka mini ido sosai da sosai, saboda suna kirarin bani da lafiyar ƙwaƙwalwa kuma bana ji. Wata makaranta muke yi a Rusiya, ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa kawai ake ba mu. Duk da na san abubuwa da yawa ne, ta dalilin muke yi makarantar. A training ɗin nan aka koya mana duk wani nau'i na haɗawa da wargaza bindiga. Ilimin makamai, leƙen asiri da duk wani nau'i na abin da ya shafi harkar tsaro. Suka ce mini ƙwazona shi zai bayar da damar komawa ta garinmu har na ga matata. Na roƙe su ko a waya a haɗa ni da matata tunda sun ce tana raye. Suka ce ba za su haɗa mu ba, zan ɓata musu aiki. Na zage damtse lokutan jarabawa ina cikin overallers. Ina tashi da point masu kyau. Na fara saba da wahalar training. Jikina duk ya murɗe, sai dai babbar matsala ta bana cikakken bacci. Bana iya bacci. Da na rufe idona zan ganni a falo tare da Jauhar Madaki zai kashe ta. Gaba ɗaya sai na tubure musu na hau ihu. Ko abincin da nake ci bana cin sa da daɗin rai saboda damuwa da tunani. Abokan karatuna akan ba su damar shan giya. Har mata akan kawo musu, amma ni duk ba wannan a gabana. Tun ina lissafi da sanya ran ƙarewar wannan wahala, na ga babu rana babu wata. Na zauna na yi tunani babu yadda za a yi Jauhar na raye a gurfanar da ni a gaban kotu a tuhume ni da laifin kisan kai. Na kawai raina mini hankali suke yi. Sai kuma wata zuciyar ta ce mini ai mafarki nake yi. Sai dai na rasa wanne ne mafarkin wanne ne zahiri. A haka na shafe shekaru a wurin nan. Ban taɓa barin kewayen inda muke ba. Na rayu da matsanancin ƙunci da damuwa a zuciyata. Wasu lokutan sai an yi mini allurar bacci nake iyawa. A haka muka kammala karatu, sauran ukun aka ce za a yi fasting ɗinsu, inda ake son su gabatar da ayyukansu. Ni kuma sai an yi settling issues ɗina, mun zama sojojin leƙen asiri. Ni dai jin su kawai na dinga yi. Sauran suka dinga murna. Aka shirya mana walima, sauran duk sun saba da su. Ni duk yadda aka so jana a jiki a yi raha da ni a saba ban yadda ba. Dan ni kaina na san rabi mai hankali rabi mahaukaci nake. Abokan karatuna kuwa ba sa shiga harkata. Dan duk lokacin da ƙwaƙwalwata ta haska mini fuskar Madaki a jikin ɗaya, sai na kusa kashe shi. Dan duk da training ɗin da aka ba mu na fi su ƙarfi nesa ba kusa ba. Kuma ba addinin mu ɗaya ba, ba ƙabilan mu ɗaya ba. Sai da na ji haushin dodo duk da baya raye, na ji ya saka ni a masifa. Duk da ina fatan sanya Indaba biyan bashin abin da ya aikata, ciki har da kisan dodo. Ana gobe za a mayar da ni Kano, ina ta murna zan koma na ga Jauhar, na ga ɗana. Dan na san lokaci ya yi, ban san me ya faru ba ko me suke yi mini ba. Sai farkawa na yi na ganni a prison.
Mallaka. Idan aka ce mallaka, ana nufin samun kwanciyar hankali, soyayya, nutsuwa, jin daɗi a cikin zamantakewar aure. Hajiya Mira ta zo muku da sirrikan mallakoki daban-daban. Muna da sirrin mallaka mai suna Shu'umar Humra, sannan akwai hatsabibiyar mallaka, akwai mallaka mai taken raƙumi da akala, sannan a gefe guda muna da wannan mallakar da ta yi suna kuka kuma yaba da ita, kuka ba ta lambar girma, ita ce mallaka mai sirinji. Sannan muna da mallaka ta gaɓa 13.
Sannan akwai wannan sabuwar mallakar nan da muke wa take da kwallin ƙasa. Kwalli ne amma matsi ake yi da shi, domin shi sirrinsa na ƙasa ne, a gado za ki tantance shi. Sannan muna da wannan mallakar da muke wa take da ɗan sababi. A ɓangaren wanda suke kawo mana complain cewa suna da mazaje masu hannun jarirai, mun zo muku da sirrin mallaka mai suna ATM. Shi wannan in dai ɓangaren karɓan kuɗi ne ko ta ɓangaren kasuwanci kike buƙatar ki karɓi kuɗinki kina bi bashi wato, ko kuma a'a idan kika kasa kasuwa ba a siya, za ki iya amfani da ATM. Sannan muna da wannan ruwan mai tsarki da muke wa take da hatsabibin ruwa. Shi kuma hatsabibin ruwa yana amfani ta ɓangaren karya sihiri, rashin zaman lafiya ke da mai gidanki. Wato kishiya ta sa miki hannu ta hana ki zaman lafiya da mai gidanki, ki yi amfani da hatsabibin ruwa. Sannan muna da baƙar mallaka, ita wannan ta hana zina ce, ga wanda suke da mazajen da suke fita su nemi matan waje ko kuma 'yan mata suka hana su zaman lafiya da mai gidansu, za su iya amfani da baƙar mallaka. Ita wannan ta hana zina ce. Akwai sirrikan mallakoki daban-daban, in dai ta ɓangaren gyaran zamantakewar aure ne, ki mallaki mijinki a tafin hannunki. Sannan ga masu kishiyoyi masu biye-biye, kuma muna da sirrin mallakoki da za ki ƙwato 'yancinki. Muna da magungunan ni'ima, maganin gyaran nono, maganin ƙara hips, maganin ƙara ƙiba, maganin rage tumbi. Muna da magungunan ni'ima iri daban-daban. Muna da maganin ƙara sha'awa. Kai, sirrika ne iri daban-daban a Mirabi Herbs. Ga masu buƙatar magungunanmu, za ku iya tuntuɓar mu ta lambobin wayarmu 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96, ko kuma 081 42 80 0199, ko kuma 090 31 81 06 24.